Idan har yaƙi ya ɓarke a jihar Kano, mutuwa ta game matafiyi da mazaunin gida, na tsaye da na zaune, ta game babba da yaro, namiji da mace. Aka wayi gari gawawwaki sun zama kamar ƙasa akan manyan tituna da lunguna na cikin unguwanni. To fa wannan mutumin mai suna Alimbici yana ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a zarga da tunzura matasa gami da angiza su zuwa ga mayanka. A daidai lokacin da fitinar wutar zaɓe ke ƙara ruruwa, ana buƙatar shugabanni da su tashi su kwaɗaitar da mabiyansu akan zaman lafiya, su tsoratar da su akan tashin hankali, su barrantar da kansu daga duk abin da zai biyo baya na tashin hankali. Madadin haka, wannan mutum mai suna Alimbici kwaɗaitar da mabiyansa yake akan su kutsa cikin fitina. Idan ya kasance abin da yake zargi cewa wai gwamnatin jihar Kano ta ɗauki hayar 'yan daba an ba su miyagun makamai domin su tada fitina a zaɓen da za a gabatar a ranar Asabar mai zuwa, to ai ba huruminsa ba ne na ya tunzura matasa. Hurumi ne na hukuma da ta ɗauki matakin da ya dace akan wannan batu. Abin takaici, shishiginsa bai tsaya akan hukuma kaɗai ba, sai da yawa Allah da manzansa shishigi ta hanyar karanto ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana mai kafa hujja da su akan tunzura matasa da su tashi su kutsa cikin fitina a zaɓen da za a gabatar ranar Asabar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, 'yan Kwankwasiya sun gode wa Allah bisa sakamakon zaɓen da ya wakana a zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa da 'yan majalisar wakilai da sanatoci. Sannan kuma Kwankwasiya ta shirya tsaf domin tunkarar zaɓen gwamna wanda za a yi shi ranar Asabar ɗin nan mai zuwa 11 ga watan March. Duk da cewar Kwankwasiya tana zargin jam'iyyar hamayya, jam'iyya mai mulki, da yunƙurin yin amfani da 'yan daba da 'yan sara suka a lokacin wannan zaɓe. To, wannan zargi idan ya tabbata, muna jajanta musu, domin su 'yan Kwankwasiya sun shirya fuskantar kowane irin ƙalubale, domin wannan zaɓe da za a yi na ran Asabar na gwamna a jihar Kano jihadi ne. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi akan tsare dukiyarsa, wannan shahada ne. An sani tsawon shekara 8 ɗin nan Kwankwasawa sun zuba dukiyarsu masu ɗimbin yawa wajen ganin cewar an kori tsarin da ya hana mutane walwala a jihar Kano, an kawo tsari na daraja da mutunci. Saboda haka ranar Asabar rana ce ta jihadi, kuma 'yan Kwankwasiya dama can ba matsorata ba ne, ballantana yanzu da aka zo aka sai da filayen masallatai suna ji suna gani a matsayinsu na musulman Allah. Ba shakka idan wannan zargi ya tabbata, muna so mu amfani da wannan dama mu ƙara maimaita labari da muka ja hankalin mutane da shi a 2019, wanda suka yi yunƙurin su shigo Kano su zalunci al'ummar jihar Kano. Muka ce musu Kano idan za ka zo baƙunta gari ne da yake maraba da baƙo, amma ka tabbatar kai baƙo ka ɗauko tsaraba ta arziki da kirki ka kawo Kano. Idan ka taho Kano da mugun abu, ko shakka babu a kanka zai ƙare da kai da duk wanda ya goyi bayan ka har ma iyalinka, ko da ko ba su ji ba su gani ba. Saboda Allah ya ce, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan ta tashi zuwa ba ku da kuke zaluncin kaɗai za ta sama ba. Sun ce suna shiri ne domin sai sun ƙwace zaɓen Injiniya Abba a 2019, saboda idan ya zama gwamna zai taimaki siyasar mai gidansa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a zaɓen 2023. Muka ce musu Shehu Gibrima Zulma Arifi na Guru wata rana yana gida a zaune ya fito hankalinsa a tashe. Ɗalibansa suka ce, shehi lafiya? Ya ce wata fitina ce ta taho ƙasar nan kuma la mahalata sai ta zo. Saboda haka ina addu'a Allah wannan fitina in ta zo ka kai ta Kano. Nan take almajiran malam suka ce, me yasa za ka ce ta je Kano bayan Kano garin masoya manzon Allah ne ya shehi? Ya ce akwai hikima. Ita Kano makabarta ce ta dukkan wata fitina da wani fitinanne. Idan mutum ya kuskure ya shiga Kano da sunan fitina, to ya je makabartarsa, kuma daga ƙarshe burinsa ba zai cika ba komai matsayiwancinsa. Ba a jima ba sai ga rigimar Mai Tatsine ta zo Kano. Da ta zo Kano ko iya Kanan ta ci ta cinye, ba ta iya haurawa maƙotanmu ba. Yanzu sai dai a baka labari cewar an taɓa rigimar Mai Tatsine a Kano. Na gaya musu kar su kuskura mutum ya shigo Kano da niyyar cutar da Kano domin ba zai nasara ba. Dama Allah ya faɗa, wa ma kunna mu'addibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance masu azabtar da kangararrun bayi ba sai mun aika musu da manzanni sun ƙi ji. Muka gaya waɗannan mutane kar su zo Kano da muguwar manufa, suka ƙi ji. Mafi yawansu ba ma 2023 ba, kafin a shiga 2020 sun baƙunci lahira wasunsu. Kana kallo wasu sun yi mutuwar wulaƙanci, kuma ba shakka ba wani abu face Allah ya isan al'ummar jihar Kano ita ce ta wannan aiki. Wasu a cikinsu su ne suna cikin manya-manyan mutane a ƙasar nan, su suke yin abin da ransu yake so. Yau suna kurkuku, kurkukun ma a cikin ƙasƙanci. Wasu an kore su daga aiki, wasu sun yi haɗarin mota sun yi daga-daga, Wasu kuma sun haukace, sun rasa lafiyar hankalinsu. Dama mun gaya musu ba wai raha muke yi ko arashi, abin da yake haƙiƙanin gaskiya a ƙasa ne muka gaya musu, suka ƙi ji, suka ƙi yadda da wannan shawarwari da muka ba su. To muna so mu gaya musu, duk mutumin da ya ce Kanawa sun fahimci mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ba za a iya siyan su da kuɗi ba, ba za a iya raina musu hankali ba, ba za a iya yaudarar su ba. A zargin da muke, sun gama wannan zaman sun ce hanya ɗaya ta rage kawai, a ɗebo 'yan daba marasa mutunci daga maƙotan Kano da maƙotan Najeriya su zo ranar zaɓe su tada hankalin al'ummar jihar Kano. To wannan ƙa'ida da na faɗa tana nan har yanzu bata daina aiki ba. Kano tana da ganuwa, ganuwoyin nan da suka kare Kano guda huɗu, kowace a ido za ka ga kamar da tubali aka gina ta, amma haƙiƙanin ginin ba wannan tubalin ba ne. Ganuwar gabas an gina ta da sirrin sayihu zamul jam'u wai walluna dubur. Idan mutum ba malami ba ne ba shi ya je ya tambayi malaminsa me Allah yake nufi da sayihu zamul jam'u wai walluna dubur. Bangon yamma kuma an gina shi ne da wa arsala alaihim ɗairan ababil. Idan mutum bai san ma'anar wa arsala alaihim ɗairan ababila ba, ya je ya tambayi malamansa me wa arsala alaihim ɗairan ababil yake nufi. Bangon arewa shi kuma an gina shi ne da sirrin fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Idan mutum bai san ma'anar fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha ba, ya je ya tambayi malamansa me ake nufi da fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Bangon kuma kudu shi kuma an gina shi ne da wannan sirrin wannan ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wannan su ne sirrika mafi girma da manyan waliyan Allah suka gina Kano a kai. Wannan tubali da kuka ga an gina ganuwa, wannan abin da ido zai iya gani, amma abin da yake ma'anawi na haƙiƙar ginin ganuwar Kano an gina shi ne a bisa ma'anonin wannan ayoyi. Dukkan wani mutum da yake jin mara mutunci ne shi, ko tsagera ne shi, ko ma da wani irin tunani yake tunanin zai zo Kano ya al'ummar jihar Kano fashin zaɓe, to muna nan muna jira ranar Asabar ɗin nan mai zuwa 11 ga watan March. Shege ka fasa, ba mu ce ya fasa ƙudurinsa ba, ya shigo Kano da niyyar cutar da al'ummar Kano, ba shi ba ma maƙiyinsa ma sai ya tausaya masa. Mu al'ummar jihar Kano mun yarda da tsarin Allah, mun yarda da dokokin Allah, mun yarda da cewa rashin mutunci sunansa rashin mutunci, kuma za mu yaƙe shi da dukiyarmu, za mu yaƙe shi da lafiyarmu, za mu yaƙe shi da tunaninmu, za mu yaƙe shi da hankalinmu, za mu yaƙe shi da rawukanmu. Idan har wani baƙo ko daga wani gari za a kawo shi, ko da wace ƙasa za a kawo shi, bai ji tsoron ya shigo Kano a matsayinsa na baƙo ba, ya zo ya rashin mutunci. Mu da aka haife mu a cikin Kano, ban ga dalilin da zai sa mu ji tsoron su ba. Kuma magana ce ta cewa kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Ballantana ma mun fi su yawa, mun fi su ƙarfin imani, mun fi su ƙarfin jagoranci, mun fi su ƙarfin gaskiya da kyakkyawar manufa. Wanda aka ɗauko ya zo Kano ya rashin mutunci ranar Asabar, to muna jajanta masa, muna tabbatar masa da cewa sai yayi nadamar ina ma dutse aka yi shi, domin al'ummar jihar Kano ba za su yarda da rashin mutunci irin wannan. Ai magana da muka ce muna yin zargi a matsayinsu na ko suna kallon gabas, ko ma waɗanda suka ɗebo su su ma ɗin ba kallon gabas ɗin suke ba, ko su da aka kawo suna kallon gabas ko ba sa kallon gabas, a matsayinsu a matakin farko na 'yan uwanmu mutane masu kunnuwa biyu, masu idanuwa biyu a zahiri, za mu yi musu nasiha. Bahaushe yakan ce wai idan kunne ya ji jiki ya tsira. Jama'ar jihar Kano sun shirya tsaf, za su zaɓi abin da ra'ayinsu yake so, za su kare abin da suke so, kuma ba ma neman rangwame daga dukkan wani mara mutunci da yake tunanin za a haɗa kai da shi da kowane irin dalili da kowane irin suna ya zo Kano ya rashin mutunci. Wannan sirrikan da aka gina Kano a kansu, na gaya muku Kano tana da manyan waliyai, aƙalla muna da waliyai adadin manzanni 313. Yau in ɗaya ya rasu, kafin minti 10 Allah zai replacing ɗin wannan position ɗin nasa da wani. Suna nan suna yi addu'a, kuma ni ban san su ba, kai baka san su ba, yasu yasu suka san junansu. Wani ma za ka iya tadda shi facin keke yake yana cikin su, wani za ka tadda shi shi kuma hamshakin ma ɗan kasuwa ne, kana kallon sa ɗan kasuwa, yana cikin wanda Allah ya naɗa a cikin waliyan da za su yi wa Kano addu'a. Wani kuma za ka gan shi kamar ma ma'aikacin gwamnati ne, amma yana cikin su. Saboda haka Kano wannan kambun nata yana nan. Shi yasa Shehu Ibrahim kaji yana son Kano fiye da yadda kake tunani. Yakan ce Kano kaunu kenan. Kuma ya faɗa wata ran yake cewa kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano.
Ba komai yasa Shehu Ibrahim yake faɗa ba, saboda ya san mecece haƙiƙanin sirrin da aka yi amfani da shi wajen ginin wannan gari namu na Kano, wanda duk ya shirya cin mutuncin Kano da Kanawa, muna ce masa ya shiga taitayinsa idan mai hankali ne shi, idan kuma baya wa'azantuwa, ba shi da hankalin da zai gane gaskiya ya aiki da ita, to shege kafasa, ga fili nan ga mai doki.
Hakika wannan abin takaici ne mai girma, kuma fitina ce da bai kamata malaman addini su shiru a kanta ba, domin an wa Allah da manzansa ƙarya, an ɗauko hadisai da ayoyi an kafa hujja da su akan duniya. Maƙayoyi ne da suke magana akan addini da lahira, suna magana akan shahada ta musulunci, an ɗauko an jingina akan abin da ya shafi siyasa, an kafa hujja da su akan duniya. Wannan kaɗan ne daga cikin musibar da ta samu al'ummar musulmai daga ƙarshe, yadda 'yan siyasa suke wasa da ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen farautar tunanin mabiyansu domin su biya musu bukatunsu. Ba yau aka fara ba, tun a baya Khawarijawa sun yi amfani da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama wajen kiran jahilai su kafa runduna su haddasa fitina, wanda hakan ya buɗe barakar da ta bayi ga ainihin rusa biranen musulunci tare da tozarta mata game da mayar da mazajensu bayi. An haddasa fitinar da har zuwa yau bata daina cutar da addinin musulunci ba. Abin takaici, a yau 'yan siyasa sun ɗauko wannan salon. A kwanakin baya mun yi martani ga wani malami wanda ya riƙa kiran ɗan uwansa malami zuwa ga addinin musulunci saboda ɗan uwansa ɗin ya ƙi ya zaɓi Tinubu, ya zaɓi Atiku Abubakar. Akwai mamaki kamar da muka faɗa a ce 'yan takara guda biyu kowannensu musulmi ne, amma wani malami ya tashi akan mambari ya riƙa cewa da ɗayan zo ka shigo musulunci ko kuma ina kiran ka zuwa ga musulunci, har ma ya riƙa ɗauko ayoyin da suka sauka akan kafirai ko munafikai ya riƙa ɗabbakawa akan wanda yake zaɓar ɗan takaransa. To ba mamaki idan jahilai sun aikata haka, amma akwai mamaki mai girma a ce malaman addini suna iya shiga cikin wannan rantsin kuma idan su ya rufe su kasa tuna cewa hakan nan gaba zai iya haddasa fitina mai girma a cikin al'umma. To saboda haka muna kira ga malaman addini su tashi su yaƙi irin waɗannan fikirorin da suke yawo a cikin al'umma a yanzu. Haka kuma ina kira ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na san shi ba mai son fitina ba ne. Haka ina kira ga ɗan takarar gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf da su fito su barrantar da kansu daga irin waɗannan miyagun kalaman waɗanda aka furta, waɗanda za su iya bayuwa ga tada fitina ko su kai ga zub da jinanin al'ummar jihar Kano. Ba shakka shugabanci fitina ce, wannan shugabancin fitina ne, abu ne da Allah zai tambaye ka ranar gobe alkiyama a kansa. Inda ka san irin nadamar da za ka yi ko da ka zama shugaba ranar gobe alkiyama, da baka zama sanadin zub da jinin wani ko tozarta wani dan ka ɗare kujerar mulki ba. Ka tuna ɗaruruwan mutane da suka yi mulki a bayanka, wasu yanzu suna ƙarƙashin ƙasa, yayin da wasu suna raye amma sun tsufa ba za su amfani ba, yayin da wasu su ba su mutu ba ba su tsufa ba amma mulkin baya yi da su, suna ƙasa sai abin da aka faɗa suke saurara. Da haka kada ka ruɗi kanka saboda neman kujerar mulki ka tada fitinar da za ta bayar ga zub da jinanan mutane, tada fitina a cikin al'umma. Duk mutumin da ya tunzura al'ummar musulmi ya haifar da fitina a cikin su ya firgita su, ba shakka yana cikin fushin Allah subhanahu wata'ala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya. Ya Allah kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.